أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقه قولي. I seek the protection and guidance of Allah against the incitement or instigations of Satan the rejected. In the name of Allah, the most compassionate, the most merciful. Godiya da yabo sun tabbata ga Allah Maɗaukakin Sarki, mai kowa mai komi, wanda ya ƙaga halittu a lokacin da babu halittu. Tsira da amincin Allah su tabbata ga annabinmu, annabin rahama, wanda ya zo mana da Alkur'ani mai girma, domin shi wannan Alkur'ani ya kasance shari'a ga dukkan al'umma baki ɗaya. ‘Yan uwana musulmi, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Kuma waɗanda ba musulmi ba da ke sauraron mu a wannan lokaci, abin da zan ce shine wassalamun ala man ittaba al-huda. Aminci ya tabbata ga waɗanda suka bi shari'a. Allah ya ƙara muna ganewa. Insha Allah, today I am going to embark on the issue of Jesus' miracles. A yau zan yi magana akan mu'izojin Annabi Isa alaihi salam. The miracles that incited or instigated or prompted or even motivated the Christians to believe that Jesus is their God. Mu'izojin Annabi Isa alaihi salam da ya aikata a nan duniya waɗanda suka sanya Kiristoci suke kiran Yesu Almasihu cewa shi Allah ne. Now we are going to enumerate these miracles, analyze them, and also compare them with the other miracles performed by the previous prophet before the advent of Jesus, the son of Mary. Za mu kwatanta waɗannan mu'izoji da mu'izojin da sauran annabawa suka yi kafin zuwa Annabi Isa alaihi salam, domin mu nuna cewa Annabi Isa alaihi salam ba shi ɗaya ya fara mu'ijiza duniya ba, ba shi ɗaya ya fara mu'ijizoji duniya ba, kuma waɗannan mu'ijizoji sun aikata su ne da izinin Allah da shi kai ne Annabi Isa da annabawan da suka gabace shi. We want to show that Jesus was not the only one that performed miracles, that other previous prophets and messengers that existed before the coming of Jesus were able to perform different kind of supernatural wonders, signs and wonders called miracles, and that all of them, including Jesus, did not perform such miracles by their own power, on their own authority or volition, but they performed these miracles with the permissions of the Almighty God. Now we are going to see one of the main reasons why the Christian believe Jesus to be God. Ɗaya daga cikin manyan dalilan da ya sa Kiristoci ke kira Annabi Isa Allah. Su za mu yi magana. Mun dai yi maganganu akan kaɗaita annabi a kaɗaita Allah Maɗaukakin Sarki, cewa ba wani abin bautawa da gaskiya sai shi. Mun kuma yi magana, mun kawo hujjoji masu ƙarfi da suka tabbatar da cewa Yesu Almasihu bawan Allah ne, shi manzon Allah ne, shi kuma annabin Allah ne, shi ba Allah ba ne. Mun kawo hujjoji bila adadin. To yau insha Allahu maudu'in mu shine maudu'i na tara, wato lessons, lecture part 9 na tara, insha Allah, the continuations of this. Now, I will start with a questions. What are the reasons behind the elevation of Jesus from humanity to divinity? From a prophet or a messenger or a servant of God to the positions of God. Menene dalilin da yasa suka ce Isa Allah ne? Dalili shine ya tada matattu. One of the reasons is Jesus was able to raise the dead. And thus they say that it was only God Almighty that has the power to raise the dead. Yes, it's true. Only God Almighty has the power to raise the dead. Allah ɗaya ka iya tada matattu. Saboda haka suka ce duk da Isa ya tada matattu, shi ma Allah ne. To na ɗai, God says in the Holy Quran, Allah ya faɗa a cikin Alkur'ani.
Alladhi khalaqal mauta wal hayata liyabluwakum ayyukum ahsanu amala. That it is He, Allah, that created life and death, liyabluwakum, in order to try you, to test you, to examine you, ayyukum ahsanu amala, which of you is best in conduct. Cewa Allah shi ne ya halitta rayuwa da mutuwa domin ya jarabce ku ya gani wane ne ya fi zama mutumin kirki a cikinku. Alhali shi Allah ya riga ya sani, amma wai ya jarabe ku ga kawunanku, ku tahi ku yanke ma kanku hukunci. So it is God Almighty that created what? Life and death, not Jesus. Ba Annabi Isa ya halitta rayuwa da mutuwa ba. Jesus himself was created. Shi ma Jesus halitta ta yi an ka yi. Now let us see. What are the miracles performed by Jesus according to the Bible? Wa'inne irin mu'izoji ne Yesu ya yi a cikin Bible? First, he raised the dead. Ya tada matattu. He cured the blind. Ya warkar da makahi. He cured the lepers. Ya warkar da kutare. He walked on the water. Ya yi tahiya bisa ruwa. He cast out demons. Ya hitar da aljannu daga marasa lafiya. He cured different kind of sicknesses. Ya warkar da cututtuka daban-daban. He ascended to heaven. Ya tahi sama. Shi Jesus ɗin. He ascended to heaven. Ya tahi sama. He fed 5,000 people with, you know, five loaves of bread and two fishes. Ya ciyar da mutum 5,000 da burodi, ƙwarar burodi guda biyar da kifaye guda biyu. In fact, ya yi mu'izoji daban-daban. And he command the wind. Kuma ya yi umarni, ya ba da umarni ga iska, iska ya tsaya a lokacin da yana bacci a cikin jirgi. Jirgi zai nutse, iska guguwa ta taso. Yesu na kwana bai san abin da ka faruwa ba sai da aka tashe shi, sai ya zo. Da an ka tar da shi daga bacci ya taho ya ga abin nan, sai ya addu'a ya roƙi Allah, sai Allah ya tsaye da iska. He performed different kind of miracles. Kuma another miracle ɗin da Kiristoci ka faɗi cewa ya mutu bayan kwana 3 ya tashi. Kuma suna ce mai Allah, kun ce ya mutu kuma kun ce Allah ne. To duk za mu tattauna akan waɗannan miracles. We are going to discuss all these miracles. They say Jesus died for 3 days and he came back to life. Therefore, they call or stigmatize him as God. A cikin karatunmu za ku ga wanda ya mutu shekara 100 kuma ya tashi, shi ba ma kwana 3 ba, shekara 100. Shekara 100 yana nan rubuce a cikin Alkur'ani, Suratul Baqara, aya ta 259. Now, we want to ask this simple question. Did Jesus perform all these miracles by his own power? Shin Yesu Almasihu da iko ne ya yi wa'annan mu'izoji, ko kuma ya dogara ga wani? Ko Allah ne ya bashi wanda ya aiko shi? That is the question. First, the Almighty Allah says in the Holy Quran, chapter 13, verse 38, Allah ya faɗa a cikin Alkur'ani, Suratul Ra'ad, Sura ta 13, aya ta 38. You know, وَلَقَدْ أَرْسَلْنَا رُسُلًا مِنْ قَبْلِكَ. We have sent our messengers and prophets before you, O Muhammad. وَجَعَلْنَا لَهُمْ أَزْوَاجًا وَذُرِّيَّةً. And we have assigned to them wives and descendants. Mun aiko annabawa da manzanni gabaninka kai Annabi Muhammad, kuma muka sanya musu matan aure da kuma zuri'a. Matan aure da kuma zuri'a. You know? وَمَا كَانَ لِرَسُولٍ أَنْ يَأْتِيَ بِآيَةٍ إِلَّا بِإِذْنِ اللَّهِ. You know, it is not possible for any prophet or messenger to come with any miracle, any sign, any wonder, any wondrous act, except with the permission of God. Bai kasancewa, bai yiwuwa ga wani annabi ko manzo ya zo da wata mu'ujiza ko abin al'ajabi sai da izinin Allah, sai Allah ya bashi iko, in ba haka ba, wallahi bai iyawa.
Yes. And that is the reality. Now, all these miracles, did Jesus perform them by himself? The first thing we need to take into consideration is that Jesus cannot perform a single miracle by his own authority or on his own power. By his own power. Yesu Almasihu bai iya yin mu'ijiza ko ɗaya da ikonsa ko da izinin kansa. And that is what Jesus said. Abinda Yesu Almasihu ya faɗa kenan. Where did Jesus mention that? A ina ne a cikin Bible Yesu ya faɗi wannan magana? First, in the book of John chapter 5, verses 30 to 31. A cikin Yohana Sura 5 aya 30 zuwa 31. Ban ji Kiristoci na karatun wannan aya ba fa. Ba su karatun wannan aya a cikin Bible. Domin ba su so a ce Yesu Almasihu bai iya yin komi da kai ne. Yohana Sura 5 aya 30 zuwa 31, Jesus said, Yesu ya ce, "On my own authority, I can do nothing." Wallahi ban iya yin komi da kaina, duk abin nan da kun ga ina yi, ba iko na bane. I can do nothing by myself. In dai karan kaina na ɗanye na, wallahi ban iyawa. On my own authority, I can do nothing. By my own power, I can do nothing. Ban iya tada matacce da kaina, ban iya warkar da makahi da kutare da kaina, ban iya tahiya bisa ruwa da kaina, ban iya hitar da aljannu da kaina, ban iya tashi in tahi sama da kaina, ban iya aikata kowace irin mu'ijiza da kaina. I cannot perform a single miracle on my own authority. That is what Jesus is saying in John chapter 5 verse 30. On my own authority, I can do nothing. Do you understand this simple English? It's a simple statement. I can do nothing by my power. Did he make this statement in his capacity as God? Shin yayi wannan magana ne a matsayinsa na Allah cewa bai iya yin komai da kai ne? A'a, ba Allah bane, yana nuna muku shi fa ba Allah bane. Amma fa in kuna da ganewa fa, in kuna da hankali, ku yi aiki da hankalinku. As I hear, I judge, kamar yadda ni ji haka nake hukunci. And my judgment is just, kuma hukunci na ya zama gaskiya, mai adalci. Because I seek not of my own will, but I seek the will and the authority of the God that sent me. Domin ban neman yadda ta, amma ina neman yardar wanda ya aiko ni. Wa ya aiko shi? Allah. Who sent Jesus? God Almighty. Can God send another God? Then who is the superior God and the inferior God? Because Jesus was subjected to the commandment of God, to the authority of the Almighty God, and he has to obey. لا يعصون الله ما أمرهم ويفعلون ما يؤمرون. All the prophets and the angels, they do not disobey the commandment of Allah, but they obey and do in accordance to the instructions of the Almighty God given to them. Wannan ita ce ta farko, cewa Yesu Almasihu ba shi ya tada matacce ba. Open any version of the Bible and you will see this statement, whether the New World Translations of the Scriptures used by the Jehovah's Witnesses or the Gideon Bible, or the New International Versions of the Bible, or the Catholic Douay versions of the Bible, and any other versions of the Bible you feel you can use. Take it and open it. You will see that. That is number one. Wannan shine na farko. Yesu ya ce bai iya yin komi da kai ne. Ashe ba shi na ka mu'ijizar ba. Allah ya bashi iko. Ashe shi bai ma iya tada matacce sai Allah ya bashi iko, ya bashi power. Then in John chapter 5 verse 19, a Yohana Sura 5 aya 19, Jesus said, "Verily, verily, I say unto you, the Son can do nothing by himself." Hakika, hakika na gaya muku gaskiya. Ɗa, ɗanwa, ɗan Maryam. Can you deny that Jesus was the son of Mary? Za ku iya ƙaryata cewa Yesu ɗan Maryam ne? Za ku iya ƙaryatawa? Isa ibn Maryam can do nothing by himself. Bai iya yin komai da kai ne. Yana fa nuna muku cewa shi ba Allah bane. It's telling you that he is not God. He is not God. He is not God. Then go to the book of Matthew chapter 28 verse 18. Matta Sura 28 aya 18. This is what Jesus said. "All powers have been given unto me in both the heavens and on earth."
Ya bani iko duka, ya bani authority, ya bani power in both the heavens and on earth. A cikin sararin samaniya da kuma nan duniya. Ya bani power na yi miracles. Kuma ya bani power I ascended to heaven. Na tafi sama. Allah ya bani wannan ikon. Wa ya ba shi iko? Allah. Shi ya ba kansa? Jesus ya ce, a'a, God has given me the power. All powers have been given unto me. Who gave him the power? Wa ya ba shi? Allah. Then the Jews of Jesus' time, Yahudawan lokacin Yesu Almasihu, saw Jesus performing miracles. Suka ga Yesu Almasihu na yin mu'ujizoji in the book of Matthew chapter 9 verse 8, a cikin Matta Sura 9 aya 8. When they saw the wonderful things performed by Jesus, Yesu Almasihu, a lokacin da suka ga abin da Yesu Almasihu, Isa ɗan Maryam yake aikatawa na mu'izoji na ban al'ajabi, they glorify and praise the Almighty God. Sai suka girmama Ubangiji Allah, suka darajanta Ubangiji Allah for giving such power unto men, da ya ba da irin wannan power, irin wannan abin al'ajabi zuwa ga mutane. Ashe kaga sun san Yesu mutum ne, sun san ba Allah ba ne, sun san Allah ya bashi. Kuma sun ji labarin su ma annabawan da suka zo kafin Yesu, su ma an ba su power kamar yadda za mu gani. An ba su power. For example, Elijah raised the dead. Iliya in 1 Kings chapter 17 verses 21 to 23, a cikin Sarakuna na farko Sura 17 aya 21 zuwa 23, Annabi Iliya ya tada matacce in ji Bible. In kuna shakka ku buɗe Bible ɗinku. Annabi Iliya ya tada matacce, ga Bible ɗinku da kuka ce ma littafi mai tsarki. Ga kuma Catholic Douay version of the Bible with commentary. Gashi, kun gan shi. Iliya ya tada matattu. In 2 Kings chapter 4 verses 32 to 35, a kuma cikin Sarakuna na biyu, Sarakuna na biyu chapter 4, Sura 4, verses 32 to 35, aya 32 zuwa 35, Elisha was able to raise the child of a woman from death. Al-Yasa'u, Elisha kenan, wanda suka yi zamani da Iliya, shi ma ya tada matattu, annabin Allah ne Al-Yasa'u. Qur'ani ya ambace shi a cikin Suratul An'am. Al-Yasa'u, annabi Al-Yasa'u, Elisha kenan. He raised the dead. Ya tada matacce. He prayed and God restored the life of the child. Yayi addu'a ga Allah, Allah ya maida ma yaron nan, yaron rai ne. And he took him and gave him to his mother. Ya ɗauka ya miƙa ma uwa ta. Shi ma Al-Yasa'u Allah ne, shi ma Iliya da ya tada matattu, shi ma Allah ne. Eh? Think of this. Sun tada matattu, in kun ce Yesu ya tada matattu, to su ma wa'in sun tada matattu. You know? Then the Bible says that Elijah ascended to heaven. Iliya ya tafi sama. Bai ma mutu ba in ji Bible. Second King chapter 2 verses 9 to 12. Sarakuna na biyu. You know? Aya 9 zuwa 12. Second King chapter 2 verses 9 to 12. Elijah ascended to heaven. Iliya ya tafi sama and he did not die. Bai mutu ba. According to the Bible. Shi ma Iliyan ya tafi sama. Kamar yadda Yesu shi ma ya tafi sama. Iliya ko mutuwa bai yi ba. Ya tafi sama kuma har yanzu yana can sama, in ji Bible. Enoch, Idris, according to the Bible, in Genesis chapter 5 verse 24, Farawa Sura 5 aya 24. And Hebrew chapter 11 verse 5, da Hibrawa Sura 11 aya 5, Enoch did not see death, for he was ascended to heaven. Meaning, he ascended to heaven. He was taken to heaven. Idris, shine Enoch, Annabi Idris. Bible ya ce bai mutu ba, yana can sama, ya tafi sama. To heaven before Jesus, tun kafin Jesus.
Shi ma Allah ne. Ga mu'jiza kenan, and he even walked with God in the Bible. Can he then be God? You know? Then Elijah, according to what the Bible says in 1 Kings chapter 17, verses 5 to 7, 5 to 6. Shi wannan Iliya, kamar yadda Bible ya faɗi a Sarakuna na Farko, Sura 17, aya 5 zuwa 6. He was fed by a flying bird in the morning and in the evening, every day. Wata tsuntsuwa ka kawo mai abinci, ana ce mata raven, hankaka, ta kawo mai da safe, ta kawo mai da yamma. Annabin Allah ne. Shi bai ko shi aiki ne wa'azi, amma tsuntsuwa ka tahiya ta kawo mai abinci. Iliya is mentioned in the Bible, in your Bible. You know? Then in Second King chapter 4, verses 1 to 7, a Sarakuna na huɗu, Sura 7, Sura 4, aya 1 zuwa 7. A woman came to, you know, Elisha. Wata mata ta zo wajen Aliyasa'u. And she said that her husband died and he was owing some amount of money. Ana bin mijinta bashi alhali ya mutu. And the person said that he will kidnap the children if she refused to pay the money on behalf of her husband. And she reported to Elisha. And Elisha asked her, Elisha ya tambaye ta, don mai bin bashi ya ce zai ɗauke mata ɗiya guda biyu in bata biya ba. Ta zo inda wannan annabi Alyasa'u ya ce, ta faɗa mai, sai ya ce, "To me a gare ki?" Ta ce, "Wallahi ban da komai sai ƴar kwalban manja. Ƴar ƙarama. I only have a little jar of bottle of, you know, oil." Then Elijah said, "Go and gather, accumulate as many bottles, empty bottles as you can with your sons." Ku je ku tattara empty bottles. Ku samu kwalabe da yawa sai sun ishe ku. And enter your room with your sons and take this small bottle and begin to fill up the other bottles until you fill all of them. Ki ɗauki ƙaramar ga manjan ga ki ta zubawa ga wa'ancan. Wallahi ko sai ta tafi ta yi ta ɗauka kowace kwalba ta cika daga ƙaramar kwalbar ga. And she went and told him, ta tafi ta ce mai, "Na gama." Ya ce, "Akwai abin da ya rage?" Ta ce, "A'a." Then he said, "Go and sell this empty, the oils, use the money and pay for the debt and use the remaining money for yourself and your children." Ki je ki sai da manjan nan, sauran abin da ya rage ki ci da ki da ‘ya'yanki. Was that not a miracle? It was indeed a great miracle. I will keep this. I will separately discuss the miracles of the prophets thereafter. Zan aje maudu'i in yi magana akan mu'izojin annabawa a cikin Bible da Alkur'ani. Akwai su da yawa. Therefore, Jesus was not the only one that performed miracles, and there were even other prophets that performed greater miracles than Jesus. Akwai annabawan da suka yi mu'izojin da ma suka yi na Jesus ɗin. Kuma za mu kawo su, ku gani, a cikin Bible da kuma cikin Alkur'ani. And we have technological miracles, wonders, science, intelligence, technological intelligence, which we will later discuss. Su ma za mu yi magana a kansu. Therefore, Jesus did not perform his miracles by his own power. And one of the testimonies of one of the 12 disciples of Jesus, shaidar da ɗaya daga cikin almajiran Yesu ya basuwa wanda ake ce ma Peter. Peter, in Act of the Apostles chapter 2 verse 22. A cikin Ayyukan Manzanni Sura 2 aya 22. Peter ga dai ya ga Jesus. He walked with Jesus. Ya yi tahiya tare da Jesus and he ate with Jesus and conversed with Jesus. Ya ci tare da Jesus kuma sun yi tahiya kuma sun yi hira tare. Therefore, Peter, as one of the disciples of Jesus, a matsayi ne na almajiran Jesus, was far better than all the Christians in the world, these contemporary Christians. Ya hi ku matsayi don ya ga Jesus ido da ido, ba ma cikin maholki ba.
ko in a vision, kamar yadda kuke faɗi, kuna nuna mana waɗannan hotuna, kuna cewa ga Jesus. A'a, shi wannan ba fake Jesus ya gani ba, a'a, Jesus ɗin na ainihi ya gani, original Jesus, domin yana cikin almajiransa, yana cikin almajiran Jesus. Yana cikin almajiran, ba irin wannan ya gani ba, irin wanda kuka gani ga mafarki ku ce Jesus na, kuma kun kasa gaya muna wanda ya ɗauke shi hoto. Ku diba don Allah, dibi, ku diba. Ga su nan da yawa. You know, this is what Peter says. Mun yarda da maganar Peter, ga maganar da ya faɗi. Ye men of Israel, ya ku bani Isra'ila, mutanen Isra'ila. Hear this words, ku saurari maganganun da zan gaya muku. Jesus of Nazareth is a human being approved by God. Yesu Almasihu ha mutum ne ha, wanda Allah ya tabbatar, Allah ya aiko, Allah ya yi commissioning ɗinsa, Allah ya yi anointing ɗinsa, Allah ya zaɓe shi. Kun ji ya ce mutum ne, ba ho Allah ba, mutum. Mutum na zama Allah? A'a. Domin Allah ba mutum ba ne, mutum bai iya zama Allah. Kuma Allah bai zama mutum, haka Bible ya faɗi. A Malachi chapter 3 verse 6, ya ce, "I am the Lord your God and I do not change." Ni ne Allah Ubangijinku, ban canzawa daga siffata, ban ɗaukar siffata. In Isaiah chapter, sorry, Exodus chapter 42 verse 8, ya ce, "I am the Lord your God and I do not give my glory or my honor to any graven images, and I will not share it with anybody." The same thing with Isaiah chapter 46 verse 5. Ya ce, "To whom will you liken God? Will you liken me? And what likeness will you compare unto me?" Da wa za ka haɗa ni? Ka yi comparing ɗina. In Numbers chapter 23 verse 19, the Bible says, "God is not a man and he is not the son of man." Number Sura 23 aya 19 ya ce Allah ba mutum ba ne kuma ba ɗan mutum ba ne. In Hosea chapter 11 verse 9, a cikin Hosea Sura 11 aya 9 ya ce, "I am God and I am not a human being." Ni Allah ne, ni ba mutum ba ne. Amma Jesus mutum ne. John chapter 8 verse 40, Jesus called himself a human being. Yesu ya kira kai ne mutum ɗan Adam. "You wanted to kill me, I, a man that have told you the truth that I heard from God." Kuna so ku kashe ni? Ni mutum da ni gaya muku gaskiya daga Allah, ana kashe Allah? A'a, Allah bai mutuwa. Amma kun ce Yesu Allah ne kuma kun ka ce ya mutu. That is contradiction. Wace muku Allah na mutuwa? A cikin kowace siffa Allah bai mutuwa. Bai kasancewa Allah ya halicci mutuwa kuma mutuwa ta ɗauke shi. No, it does not befit God that he should create death and the dead will overpower him. It's not possible. So Peter said, "Ye men of Israel, hear this word. Jesus of Nazareth is a man." Yesu Almasihu Banazari, wanda aka haifa a Nazareth of Galilee, in Bethlehem of Judea, was a man, mutum ne, approved by God, wanda Allah ya tabbatar, by miracles and wonders and signs which God did through him in the midst of you, as you all know. Ta hanyar mu'izojin da Allah ya bashi ikon yi a cikin ku. Wa ya bashi power ɗin? Allah ya bashi power. Ashe Yesu ba shi ke da ikon tada matacce ba, ba shi ke da ikon warkar da makahi ba, ba shi ke da ikon warkar da kutare ba, ba shi ke da ikon tahiya bisa ruwa ba, ba shi ke da ikon tahiya sama ba, ba shi ɗaya ne ke da ikon warkar da marasa lafiya ba. Wa ya bashi power ɗin? Allah ya bashi, in ji Bible da Alkur'ani. In ji Bible da Alkur'ani. Let us now see what the Quran says. Bari mu ga shi ko Alkur'ani me ya faɗi game da mu'izojin Yesu Almasihu. In the Holy Quran chapter 3 verse 49, a cikin Suratul Ali Imran aya 49, Allah says, Allah ya ce, "Wa rasulan ila bani Isra'il." We sent Jesus to the children of Israel. Mun aika Yesu Almasihu zuwa ga bani Isra'ila bas. Kuma Jesus ya faɗi haka in Matthew chapter 15 verse 24, ya ce, "I was sent only to the lost sheep of the house of Israel." An aiko ni ne kawai zuwa ga bani Isra'ila, ɓataccen tumaki da bani Isra'ila. Ba Nigeria ba, not to Nigerians, not to the Americans, not to any African countries or any Asian countries, but only to the Jews. And in Matthew chapter 10 verse 6, a cikin Matta Sura 10 aya 6, Jesus told his disciples not to go and preach to any person that was not a Jew. Kar su je su yi wa'azi ga duk wanda ba Bayahude ba. In the Bible, kai Bayahude ne, ko can an ka haihe ka. Anni qad ji'tukum bi ayatin min rabbikum, saying, "Indeed, I have come to you with signs and wonders, miracles from your Lord." Hakika na zo muku da ayoyi bayyanannu daga Ubangijinku, na zo muku da mu'ujizoji daga Ubangijinku, ba daga gare shi ba. Anni akhluqu lakum min at-tini ka hay'ati at-tayri fa anfukhu fihi fa yakunu tayran bi iznillah. Ina amfani da hannuna in ƙaga muku mutum mutumi na tsuntsu, fa anfukhu fihi, when I breathe into it, in na hura gare shi, fa yakunu tayran, it becomes a bird, sai ya zama tsuntsu, ya hira, bi iznillah, by the permission of God. He used an ordinary clay, molded it and fashioned it in the form of a flying bird, and he breathed into it, and it becomes a bird and fly away. Ya haɗa ruwa da laka, ya halicci tsuntsu, ya hura mai sai ya tafi. Bi iznillah, by the permission of God, God gave him the power. Ba shi ɗaya ne ya taɓa halittar tsuntsaye ba fa. Abraham did the same thing according to the Quran. Tsuntsaye ba shi ba tsuntsu guda ba. Suratul Baqara verse 60. Ku je ku karanta yadda Allah ya nuna ma Annabi Ibrahim yadda yake halitta da kai ne. Allah ya ce ya yi. Allah ya bashi iko kuma ya yi tsuntsaye daban-daban. Bi idnillah, by the permission of God. Wa ubri'ul akmaha wal abrasa wa uhyil mauta bi idnillah. And I heal him who is born blind and the lepers. And I raise the dead bi idnillah, by the permission of God. Yana tada matattu da izinin Allah. Da izinin Allah. Not his own permission. Wa unabbi'ukum bima ta'kuluna wa ma tadakkuruna fi buyutikum bi idnillah. Sannan ina ba ku labarin, I announce to you what you eat and what you store in your houses by the permission of God. Ina sanar da ku abin da kuka ci, irin kala abincin da kuka ci, da kuma irin abin da a gare ku a bankunanku cikin gidajenku. Abin da kun ka ɓoye a cikin gidajenku, ina faɗa muku su. Bi idnillah, by the permission of God, Allah ya bani wannan iko. Inna fi dhalika, verily in this, la'ayatan lakum, there are signs and wonders for you to believe. In kuntum mu'minin, if you are true and sincere believers. Therefore, Jesus did not perform such powers, such miracles, sorry, by his own authority or power. Yesu bai yi wa'annan mu'izoji ba da ikonsa. Go to the case of Lazarus in the Bible. Ku je a kissan Lazarus ɗai ta ishe ku a cikin Bible. Lazarus died. Wani mutum da ake ce ma Lazarus ya mutu. According to the book of John chapter 11 verses 35 to 44. Kamar yadda Yohana Sura 11 aya 35 zuwa 44 suka sanar da mu. Lazarus died. Lazarus ya mutu, and Jesus was called to, you know, raise him. Martha, the sister of Lazarus, ‘yar uwan Lazarus da ake ce ma Martha, invited Jesus, ta kira Yesu. And they went to the grave of Lazarus, suka je kabarin Lazarus, and at that time Lazarus was 4 days old in the grave. Ya kwana 4, gawar ta kwana 4 cikin kabari. And Jesus ordered that the stones should be removed. Yesu Almasihu ya ce, "To ku cire duwatsun." And they removed the stones, suka cire duwatsu. And Jesus prayed to the Almighty God. Bible ya ce sai Yesu ya yi addu'a zuwa ga Allah. And God accepted the prayer of Jesus, sai Allah ya karɓi addu'ar Jesus. Shi ko Jesus sai ya yi godiya. And Jesus give thanks to God. What did he say? Me Jesus ya ce? He say, "Oh God," ya ce, "Ya Allah, I thank you, ina godiya gare ka. For you have heard my prayer, domin ka karɓi addu'ata, ka ji addu'ata kuma ka karɓa na cewa Lazarus, ka sa Lazarus ya tashi daga kabari, ka karɓi addu'ata. And I know that you always hear my prayer, kuma ni na san dole da ni yi addu'a Allah kana karɓar ta. But because of the people that stand by looking at me, Amma saboda mutanen nan da suke tsaye suna kallo na, I pray, na yi wannan addu'a ne bayyane, so that they will believe that you sent me, domin su yi imani kai ka aiko ni. Bible ne nake karatu, gashi ga Bible ɗin na Hausa gashi. Ko na Turancin kaka so ka karanta, ko wani iri. Jesus Christ pray to the Almighty God before Lazarus come out of the grave. Who was Jesus praying to? Yesu ya yi addu'a kafin Lazarus ya taho, ya tashi daga kabari. Wane ne Yesu ka roƙo? Yesu Almasihu. Yace kuma na yi wannan addu'a a bayyane domin su san cewa kai ka aiko ni, kuma ba power ɗita ba ce, ba ni ke da wannan iko ba, a'a, iko ya zo daga sama ne zuwa gare ni, domin su sani. Amma har yanzu ga Kiristoci nan da hankalinsu, professors, doctors of divinity, different pastors and bishops, they do not understand or perceive this. Har yanzu ba su gane ba. Ya ce, na yi wannan addu'a a bayyane domin su san cewa kai ka aiko ni, ni ba Allah ba ne, ba kuma power ɗina ba ne. Haba Kiristoci, babu jidali, babu faɗa, ku karanta, ku buɗe, ku karanta, mu karanta, mu gani ina gaskiyar take. Mu Musulmi, wallahi mun hi ku sani wane ne Yesu, mun hi ku girmama Yesu Almasihu. A Bible ɗinku ai ma ɓacin ma Yesu Almasihu yake yi a wurare da dama waɗanda zan hitan muku da su nan gaba ku gani da hannunku. Walaƙanta Yesu ma yayi wasu wurare. Kun ba ku san wane ne Yesu ba. Wane ne Yesu Almasihu ba ku sani ba. Domin in kun san wane ne Yesu Almasihu, ba za ku zo kuna yawo da irin waɗannan hotuna ba, kuna nuna ma mutane wai shi ne Yesu. To Allah ka diba wannan rikita. Wani kamera ne ya ɗauki wannan hoton? Wani cameraman ne? Yaushe ne kuma aka ɗauki wannan hoton? In kun san wane ne Yesu Almasihu, if you know the personality of Jesus, you wouldn't have stigmatized him as God or Son of God. Da ba ku kira shi Allah ba ko ɗan Allah. Kuma ba ku san wa Allah ba, ku Kiristoci. Wallahi, ba ku san wa Allah ba, ku Kiristoci ba ku ma yadda da kaɗaita Allah ba. Shi ne sadorar da mun ka jawo ayoyi a cikin Bible muna nuna Allah guda ne, ko a cikin Alkur'ani ba wani abin bauta da gaskiya sai shi, sai ku riƙa hushi kuna zabura, you become frustrated whenever we quoted your Bible to prove to you that there is no any other God except the Almighty God. You became annoyed, filled up with anger. Why? Because you believe in three gods: God the Father, God the Son, and God the Holy Spirit. Kun ce Allah uku ne a cikin ɗaya, kuma ɗaya ne a cikin uku. In Kirista ya ce ma Allah guda ne, yana nufin Allah uku ne. In Kirista ya ce ma Allah uku na, yana nufin Allah nan guda na, wato guda na ya kasu gida uku. The Father, the Son, and the Holy Spirit. The Father is God, the Son is God, and the Holy Spirit is God. Yet they are not three gods, but one God. Allah, Allah, Isa Allah, Ruhul Qudus, Mala'ika Jibril, Allah. Amma ba Allah uku na ba, Allah guda na. To don Allah ka dibi wagga hauka wadda hankali bai ɗauka. It's beyond our imagination. And if you cannot defend it, in ba su iya kare shi, they will say it is a mystery. Da haka aka cutar da su. Ai ba ku iya fahimta, ba a ganewa da hankali. Saboda haka Kiristoci, ku hankalta. So zan tsaya nan, insha Allahu wannan shine darasi na 9, kuma za mu ci gaba insha Allahu da darasi na 10, kuma akan miracles, akan mu'ujizojin Yesu Almasihu. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Masha Allah.